An sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar da ta saba kawo muku daɗaɗɗen littattafai, wato Sanas Novels TV. A yau ma muna tafe da ƙayataccen littafi wanda ya samu kyakkyawan rubutu daga alƙalamin Safiya Muktar Garba. Littafi mai taken Saƙar Zare, wanda zai dinga zuwar muku a kowace rana. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu tare da yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryen mu. Kashi na farko. Ƙatuwar makaranta ce mai girman gaske. Cikinta ba abinda kake ji illa hayaniyar ɗalibai da suka cika kamar ana filin idi. Kowa yana cikin farin ciki da murnar tafiya hutun da za a yi. Malami na hango yana kora zuwa wajen assembly. Bayan principal ta gama jawabinta da sauran malamai, na ji ana kiran na zan gabatar da national anthem na Larabci. Cikin taku a hankali na fito na hau kan step ɗin cikin nutsuwa da zazzaƙar muryata na fara bayani. Na fuskanci ɗaruruwan ɗaliban da ke kallo na. Ina gama bayanin yadda za a yi, gaba ɗaya wajen aka haɗa baki wajen karanto taken. Har sai da suka kammala sannan na nufi hanyar sauka a step ɗin, ana ta kallo na daga malaman har ɗaliban. Don ni kaina na san na burge kowa, ko basu faɗa ba, saboda baiwar murya da Allah yayi min. Principal ta sake karɓan speaker tana faɗar hutun da aka bayar na wata guda. Wajen ya kaure da hayaniyarsu da murna aka fara rige-rigen fita daga filin don tafiya gida. Hamida ta kamo hannuna, "Ke mutuniyar, ɗazu da kina nashid kin ga kallon da Sir yake watso miki kuwa?" Nace, "Kar ki masa sharri." "To in ya ma kalla menene?" Ta kama baki, "Au, gaskiya ne. Wallahi yarinyar nan kin fitsari." Nace, "Naji." Tayi dariya muka yi sallama. Cikin nutsuwa nake tafiya kamar bana son taka ƙasa. Ina shiga Amma na ci karo a tsakar gida tana aiki. Da sauri na ƙarasa zan karɓa tsintsiyar da take shara, tace, "A'a Ummi na, barshi, daga dawowarki ko hutawa baki ba." "Allah Amma, ki kawo na yi." "Barshi, je ki huta." Na fara faɗa mata labarin hutunmu. "Gaskiya ne Ummi na, shi yasa na ga ana ta murna." Nayi dariya. "Amma wannan karon zan sha ziyara don zaga dangi sosai." "Ai ya kamata, rabonki da su kin san kin daɗe. Sannu, ki je ki huta kan na gama." Aliya shine asalin sunana, amma ana kirana da Baby saboda sunan mamana Amma kenan. Ni ce ƴa ta huɗu a wajen ammata, a wajen baba kuma ni ce ƴar fari, wato mahaifina. Amma tayi aure a wani gidan, ta haifi ƴaƴa uku, suma duk mata. Yaya Fatima, Yaya Habiba, sai Yaya Aisha. Kafin ta fito ta auri babana. Mu uku ne wajen babanmu, ni ta farko, sai ƙannena maza guda biyu, Al'amin da Mustapha. Yayyena wanda muke uwa ɗaya da su, su Yaya Aisha kenan, duk sun yi aure tun tana gidan mahaifinsu kafin ƙaddara ta raba su. Ni kuma ina SS3 a secondary school, ina dab da yin kandi. Ƙannena kuma JSS 3, dukkansu suna shirin zana jarrabawar placement. Sana'ar babana ita ce harkar nama, wato mahauci ne, don kusan gadon su ne, amma kusan duk sun bar harkar sai shi kaɗai yanzu kowa kasuwanci yake yi. Shi kam yana nan kan bakansa. Shi yasa nama a gidanmu tamkar sallah, bama abinci lami. Don tamkar kura nake, bana gajiya da cin nama kwata-kwata saboda ƙaunar da ke tsakaninmu. Zaune muke da daddare akan tabarma hayan sallar isha'i, dukkanmu ana hira. Bayan an gama cin abincin dare, Baba ya ce, mamana, don shi ma yana ma Amma kara, "Hutun sati nawa aka bayar ne?" "Wata ɗaya." "To ina da ina zaki je hutu?" Na fara tattaro masa gidajen da zan je. "Abba, zan je Zaria gidan iya, sai gidan su Walida." "A'a, banda nan, yayi nisa, ba zai yiwu ki je ba, kinga hutun naku ba wani daɗewa zaki ba." Na kwaɓe fuska ina shirin hawaye. "Don Allah baba ka barni, ni kam zan ma iya zuwa ko ina, kaji ba?" "Shikenan, tunda kina so sai ki je." Cikin murna na fara masa godiya, yace, "Yaushe zan tafi?" Nace, "Gobe." Yace, "Allah ya kai mu." Duk hirar da muke Amma bata saka baki ba. Su Almustapha ne ma suke cewa, "Yaya Baby, don Allah ki je da mu."
Na ce musu su tambaye Baba. Ya ce a'a, ku bari kai da Al'amin sai zuwa gaba kun je, ka ji? Babu musu suka ce to. Muka ci gaba da hira kafin kowa ya tafi makwancinsa. Washe gari da asuba, bayan na yi sallah ban koma ba, kaya na shiga haɗawa a akwatina. Na zuba kaya sosai. Duk wani abu da nake buƙata na zuge na ajiye a gefe. Kafin na fita na fara haɗa kayan wanke-wanke, na yi na kammala, na share tsakar gidanmu tas. Na share kicin, na maida kwanuka, sannan na ɗora abin kari. Bayan na kammala na je na yi wanka na shirya tsaf. Ina daɗa haɗa kayana. Amma ce ta shigo ɗakin da carbi a hannunta, na durƙusa na gaishe ta. Ta ce Ummi na, sannu da aiki. Ba dai har kin kammala ba. Na gama Amma, na faɗa ina murmushi. Ta ce to Allah ya miki albarka. Na amsa da amin. Fita tayi tana bara babanku ya gama ku zo mu karya. Na ce to, dama a bakin katifata nake zaune. Muna gama karyawa muka miƙe, Baba ya ce mama na, in ce ko dai kin gama shiri? Eh, har ma na haɗa kayana. To fito da kayan mu je ko? Har soro Amma ta rako mu tana mata fatan sauka lafiya har da ɗan guntun hawaye na na rabuwa da Ammata. Na ɗaga mata hannu na mata bye bye, su Almustapha kuma da su za mu je tasha rakiya. Har tasha suka raka mu, na ce to ƴan ƙannena, sai na dawo ko? Suka ɗaga min hannu. Yaya Baby, Allah ya kiyaye hanya, na amsa da amin suka wuce. Baba ya sallame su suka wuce ina ɗaga musu hannu, motar mu ta tashi daga Kano Line sai birnin Zazzau. Gidan Abban Zaria muka nufa, mai adaidaita ya dire mu a ƙofar gidan muka ƙarasa. Ina shiga kam yaran suka fara tsallen ihu ga yaya Baby. Dan ni kam ta yara ce, akwai ƙauna tsakanina da su. Maman Maryam ce ta fara musu faɗa, ba za ku bari ba sai kun kayar da ita? Suka daɗa rungume ni, da ƙyar muka ƙarasa na zauna aka baibaye ni ga yaya Baby, na fiddo tsaraban biskit da sweet na ba su. Maman Maryam na min sannu da zuwa, na ce mata da ba muke tare, ta ce au kuma bai shigo ba? Gashi abban naku baya nan. Kai Yusuf, za ku buɗe masa sitting room. Ya ce to ya fita. Baby kun sha hanya, sannu da hanya. Mama ta faɗa tana fita. Sallar azahar muka yi, lokacin Abba ya dawo daga kasuwa ya shiga wajen Ba, ni kam ina ɗakin Maman Maryam. Bayan na yi sallah an kawo min abinci ina ci nake tambayan su su Amina, aka ce suna makaranta ba su daɗe da tafiya ba. Muna zaune bayan la'asar 'yan makaranta suka dawo suka tare ni suna ta muryar zuwa na. Su Amina dama su ne sa'annina a gidan. Anty Lami ita ce uwar gidan, 'ya'yanta biyu su ne 'yan mata. Sa'annina Amina da Rahama, sai ta biyun Maman Maryam, ita kuma 'ya'yanta uku. Muhammad shine babba sa'an su Almustapha, sai Maryam, sai Khadija, sai ta ukun amarya, 'ya'yanta biyu twins Hassana da Husaina. Ɗakin su muka shiga da kayana. Amina ta ce wallahi baki da kirki baby, ba kya ko neman mutane sai dai ke a neme ki. Sorry sisi na, kin san ba ma haka da ke, ba wani can. Allah kam kin san ban da waya fa. Duk da haka amma ai tana da waya, kya iya kira da tata ai, dan na tabbata ba za ta hana ki ba. Rahama ita ma ta karɓa, na shiru suka ci gaba da tashe min dan bani da ta cewa. Yo to me zan ce? Na san ni kaina bani da gaskiya. Muna cikin haka aka turo ba na kira na za mu sallama. Na zura hijab muka fita suka gaishe shi, ni ma na gaida Abba. Mama na, ni kam na tafi sai kuma yaushe? Na ce sai na dawo, a gaishe min da ammata. Ya ce za ta je, suka wuce. Abba ya tafi raka shi, mu kuma muka koma cikin gida. Bayan sati biyu. Sati biyun da na yi a gidan Abban Zaria na sha ziyara kam, har gidan su kakata Iya wadda ta haifi Zuba muka je na mata kwanaki, ta ji daɗi sosai da zuwa na. Muka je gidajen ƴan uwa da abokan arziki muka sada zumunci. Ina ta shiri na na tafiya Kedi gidan su Walida. Washe garin ranar Asabar ya kama zan tafi, na gama shiri na komai da komai. Abba ya sallame ni ya ce na kula da hanya sosai tunda na san wajen ina zuwa ni kaɗai da kaina. Su Rahama ne suka raka ni tasha na hau mota muka yi sallama, ina jin kewar ƴan uwana da ƴan kwanakin da muka yi da su har mun saba. Lafiya muka isa Kaduna aka fiddo min kayana, na samu adaidaita na hau sai Malali. Yana dire ni na sauka na bashi kuɗin. Kwankwasa gate ɗin na shiga, Baba Habu ne mai gadin su ya leƙo, yana gani na ya buɗe ƙofan yana murmushi. A yau muna da manyan baƙi, ya faɗa yana washe baki. Wallahi kam Baba, na faɗa nima da murmushi. Na shiga ciki muka daɗa gaisawa da shi yana tambaya ta ya mutan gida, na ce duk suna lafiya.
Baba Habu kam akwai kirki sosai, ya san duk 'yan gidanmu saboda ya daɗe yana aiki a gidan Baba Alhaji. Baban su Walida kenan. Dattijo ne mutumin arziki. Kama min kaya muna shiga har ƙofar falo kafin ya juya ina godiya. Shiga ta na tadda mutum gidan dukkansu suna zaune a falo. Da gudu ta taho ta rungume ni. Uwa za mu faɗi, na dafe bango da tsananin murna. Ta kalle ni, "Oyoyo baby." Na ce ni ma na yi missing naki irin so much ɗin nan. Ta faɗa da ƴar dariya. Muryar ummansu na jiyo tana, "Oh ni ƴa su Walida, ba za ki barta ta ƙaraso ba?" Hannuna ta ja muka ƙarasa shiga muka zube a tsakiyar falo. Umma, sannunku da gida, ina yini? Na faɗa ina cire hijabi na. Lafiya lau baby, sannu kin ji, kin sha hanya. Sannu da zuwa. Abba, ina yini? Na faɗa ina kallon sa, murmushi yayi min da amsawa. Lafiya lau ƴata, ya hanya? Alhamdulillah, kin zo lafiya, ya kika baro mutan gidan? Suna lafiya, sun ce a gaishe ku. To muna amsawa. Yaya Mubarak, ina yini? Hajiya baby manyan ƙasa. Na rufe fuskata ina dariya. Kai Yaya Mubarak, to Allah ya amsa. Amin, ya gida, ya kika baro su aboki? Duk suna lafiya, mutumin kama yana ta mita sai mun zo tare. Tunda zan zo Zaria, yayi murmushi. Ai ya kamata a zo da su, sun daɗe fa rabonsu da nan. Ai kam dai. Na waiga ina cewa ina su Fadil ne? Umma ta ce suna Islamiyya. Oh, shi yasa na ji gidan shiru. Ai kam dai Farod basa nan, inji Mubarak. Muka yi dariya. Walida ta ja hannuna muka yi kayana. Umma ta ce ku je dai ki ishe ta da surutu, ko hutawa ba ta yi ba. A'a fa Umma, ɗaki za mu ta watsa ruwa ta huta. To kama min kayan. Ta kama min kayan da yake babu nauyi sosai muka yi ɗakin ta. Ƙato ne da gado da sif da miro. Ƙasan kafet ne mai laushi sai ƙamshin air freshener yake tashi. Kayan alatu kamar ɗakin wata uwar. ‘Yan gayu, ‘yan uwan masu kuɗi, na faɗa a raina. Muka ƙarasa shiga na zube kan gado. Wash Allah kam na gaji sosai Walida. Ta kalle ni da kulawa. Bara na haɗa miki ruwan wanka ki kya fi jin daɗin jikinki ko? Eh. Ta shiga toilet ɗin da ke ɗakin, ruwa ta haɗa min mai ɗumi. Na shiga na sallo wanka na ɗauro alwala, kafin na fito ta shirya min kayana a wardrobe. Na ce ke sai ka ce wadda zan shekara kika fiddo min kayana? Ai shekaran zaki, na ga alama. Kayan da na gani kan gado na saka, na tayar da sallah kafin na idar ta kammala ta kawo min abinci na, na gama na linke sallayar. Baby sannu, don Allah na san kin gaji ko? Na ce wallahi kam. Ta miƙo min abincin muna hira ina ci. Har na kammala muka daɗa gyara wajen. Sosai hirar yaushe gamo ta ɓalle tsakaninmu. Har 'yan makaranta suka shigo aka ce musu na zo, da gudun suka ƙaraso na rungume su muna oyoyo. Fadil ya ce yaya baby, yaushe kika zo? Ɗazun nan. Fadila ma ta ce yaya baby, rabon da ki zo har kin manta na sani. Wallahi kam 'yan ƙannena, ya makaranta? Lafiya ƙalau. Walida ta ce tunda kun gaishe a je a cire uniform a yi sallah. Suka ce to, tare da ficewa daga ɗakin. Mu ma muka miƙe don gabatar da sallar. Zaune muke dukkanmu a falo muna hira. Har muka kammala yin dining aka fara kallo, sai kusan 11 sannan kowa ya nemi makwanci. Muna kwance a gado za ta fara min zance, na ce don Allah ki sa haƙuri, dare mahutar bawa. Ta ce na ji. Muka gyara kwanciya da jan bargo. Washe gari bayan mun gama karyawa muna hira da Walida take ce min ya jarrabawa, an kusa farawa ko? Eh, an koma hutu. Eh wallahi, gashi ko shirin karatu ban fara ba. Na ce Allah na tuba, me ma za ka karanta? Aikin tun na SS1 ai abin da wuya ma, sai dai ka yi kofi kofi. Dama ai an saba. Na kai mata duka. An saba me? Allah ke ko ki kiyaye ni. Har kusan la'asar sannan muka yi wanka domin fita yawo zaga gari gun buɗe ido. A gurguje muka shirya muka fito, driver ne zai kai mu. Mun je gurare da yawa yawon buɗe ido. Sati muka jera kusan kullum sai mun fita. Mu je can mu je nan. Na kwa sha kallo sosai a guraren da muka je. Yau ma kamar kullum mun dawo daga gidan zoo, a gajiye muka ƙarasa gidan Umma. Muka tarar a falo ta mana sannu da zuwa, muka amsa da zama. Ta ce amma dai daga yau kun gama fita ko? Eh Umma, don ko ba a gama ba ni dai na gama saboda na gaji. Baki ji yadda jikina yake min ciwo ba.
Ai dole wannan sintiri haka. Walida ta dube ni. Au mun fasa zuwa museum ɗin? Amma kin san ba mu yi haka da ke ba ko? Allah Walida baki san yadda nake ji ba ne shi yasa. Ai shikenan, Umma ta ce ya fi muku dai. Da dare muna zaune da ita kafin mu kwanta take cewa ni kam baby ban tambaye ki ba. Ina Sir Ahmad ne? Allah sarki, yana nan. Wallahi na san yana nan. Yana fushi da ni dan ban faɗa masa zan yi tafiya ba. Ta ce ai kam baki kyauta ba. Saboda me? Wallahi ba komai, kawai dan kar ya damu, ai hakan ma sai ya fi damuwa in ya shafa ya ji ba kya nan. Allah baby Sir ɗinki yana burge ni. Wani salihi da shi ba ruwansa ko magana ma bai yi. Na ɓalla mata hararen wasa. A'a baya yi, ke ce kike yi masa. Ta yi dariya, a'a mai da wuƙar. Irin wannan ustazan masu shiru-shiru sun fi kowa ganewa. Wallahi baby mutumin nan yana da kirki ga shiru-shiru. Ai kam haka yake in dai Sir ne ba shi da damuwa. Haka muka yi ta hira har dare yayi muka kwanta. Kwanci tashi babu wuya yau sati na 2 cif da zuwa KD. Yau ne kuma nake shirin komawa inda na fi kauri wato garinmu tunda jiya na gama fakin kayana na haɗa. Don tafiyar wuri nake so na yi tunda ba nan ba ne. Tsakanin Kaduna da Kano akwai nisa kam. Allah ma ya so ne Abba ya haɗa ni da direban sa ya kai ni. Tunda muka tashi na ganta wani sukuku duk ta damu wai bata so na tafi. Na gama shiri na tsaf muka fito da su za su yi min rakiya bakin gate. Har ya Mubarak shi ma zai tafi. Ya ce baby Allah ya kiyaye hanya. Ki gaida su ba. Na ce to Umma. Ki gaida Amma sai mun yi waya mun ji ya kika zo gida su Fadil ma. Yaya baby a gaida su yaya Al'amin na ce za su ji. Abba har da bani kuɗi na ce to an gode. Na kalle ta. Kowa yana min sallama banda ke mai Walida ta ce Allah bana so ki tafi. To ya zan yi? In an yi hutu ai zan dawo. To Allah ya kai ku lafiya. Na amsa da amin. Baba Habu ma muka sallama direba ya ja muka wuce suna ɗaga min hannu ni ma haka har da ɗan hawaye na. Na isa gida lafiya Baba Idi direba ya shigar min da kayana suka gaisa da Amma. Lokacin baba baya nan ya mana sallama ya juya. Na shiga da murna. Amma na min sannu da zuwa na amsa da zama kan tabarma kusa da ita ina tuɓe hijabi. Amma ta sannu da gida ke ce da sannu Ummi na kun sha hanya. Wallahi kam ina yini mun same ku lafiya? Tace lafiya ƙalau ya kika baro iyayen naki da ƴan uwan naki? Duk suna lafiya. To madalla yanzu ki je ki watsa ruwa ki sallah ki zo ga abinci. To Amma. Na miƙe na shiga ɗaki. Bayan na idar da sallah aka fiddo tsaraba kowa aka bashi na sa baya ya ce mama na ya kika baro su? In ce dai kowa lafiya. Duk suna gaishe ku da kyau. Amma tace ƴan uwanki kam sun zo ba kya nan nace kin yi tafiya. Yaya Aisha tace eh ayya kin ga Amma ban je ba su kam har sun zo gashi bana nan. Wallahi na so mun haɗu rabona da zuwa kusan shekara. To ya zaki kin ga hutun ku ma ya ƙare gashi zaku fara jarrabawa sai dai gaba. Allah ya kai mu don na yi missing ɗin Yaya Indo. Haka nake tsokanar ta don kusan sa'a ta ce. Tsakaninmu shekaru 2 ina gaya mata kam faɗa muke yi da ita don bata so. Almustapha ya ce yaya baby Yaya Ahmad yana ta tambaya. Na ce masa ba kya nan kin yi tafiya. Eh kam wallahi ya aiko ba kya nan. In ce ko baki faɗa masa zaki tafiya ba. Amma ta faɗa na ce wallahi kam me zan ce da shi? A to baki kyauta ba kam ba haka ake ba ai na ce amma mantawa fa na yi. Muna haka ko aka aiko ana sallama da baby ba ya ce ɗan halak gashi nan ma kace tana zuwa. Maza tashi ki je. Na miƙe da zura hijab na fita da dadduma a hannuna ina fita na gan shi kan ɗan dandamalin gidanmu zaune. Na ƙarasa da sallama ina zaune ya amsa ya juyo yana kallo na. Ai na yi fushi kam. Zan fara bashi haƙuri ya tare ni. Yanzu kin kyauta? A'a wallahi bana so ka damu fa shi yasa ban faɗa maka ba. Kayi haƙuri don Allah. Na faɗa ina kwaɓe fuska uwa zan yi kuka. Oh ni da aka ma laifi ban ce zan yi kuka ba sai ke? Ya faɗa da watso min idanu. Na ce to kayi haƙuri kar kayi fushi da ni ka ji? Ya za na yi fushi da gimbiya?
To masu sauraro, zan dakata a nan. Ku tsumaye mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.